Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Renanta zan yi kashi na uku. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Renanta zan yi kashi na biyu, mun tsaya ne a inda Basma ta je ta kwaɗa mawa yaye Garbaci wan Ubai da bokiti yayin da suka zo suna sallama a gidansu. Ta cije shi a yatsa, ta kuma zo ta kwaɗa ma Ubaidan bokiti. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Umma na ta shigo gida a fusace, ta ce, "Ina kike ja'ira? Yanzu neman magana naki har ya kai haka? Ki kusa cire ma mutum yatsa kamar wata marya." Har ta iso bakin ƙofar bayin, jikina kyarma yake, ban ma san na fara fitsari a wando ba. Tana zuwa ta turo kofan a fusace ta janyo ni. Ba mu tsaya ko ina ba sai zaure. Na koga Ubai da yayanta, kowa jini na zuba. Babansu na gani na ya fara ce ma Umma, "Mu ba ita muka zo nema ba, wallahi asibiti zaki kai min yara, don ko kwandalata ba za ta yi ciwo akan wannan ciwon ba. Sannan kuma bayan nan mu je gurin mai gari ya mana iyaka da ku, tunda mai ya kika haifa." Umma Dina ta bashi haƙuri don ta san ba ta da kuɗin da za ta bashi. Ana haka sai ga Ɗahiru ya shigo da bokitin ruwa. Yana ganin haka ya aje bokitin yana, "Me ke faruwa haka?" Aiko nan mahaifinsu ya ce, "Me ke faruwa kuwa bayan kura ce ga ta nan a gabanka duk ta musu haka? Kuma wallahi ba zan yadda ba." Ɗahiri ya kalle ni, na turo baki na juya, ya fara bashi haƙuri, amma kamar ziga shi yake. Sai da ya ciro 500 a aljihu ya miƙa mai, ya sa hannu ya ƙwace, sannan ya ce, "Allah ya so ku, wallahi da mun dinga shari'a kenan." Ya kaɗa yaran shi suka tafi, ni ko na bisu da harara. Umma ta ja hannuna muka shiga gida. Muna shiga ta rufe ni da duka, abin ta ba taɓa mun ba. Da kyar Ɗahiri ya ƙwace ni ya bata haƙuri, ni kuma ya fara mun faɗa wai na daina tsokana. Ai ko dama a zuciya nake, na ƙarago na galla mai harara na ce, "Sannu ubana, ai saura duka sai ka dake ni in san magana kake yi." Ya ce ya haƙuri, ya fita daga zauren ya wuce, ni ma na shige gida. Kiran shi ake ta yi da ƙarfi, gashi dai yana ta amsawa amma ya rasa wake kiran shi. Ya dai san wannan muryar ta ɗan uwan shi ne, amma a ina yake bai sani ba. Can ya ga sun taho su biyu, kanin shi da mahaifin shi. Mahaifinsu ne ya fara magana, ya ce mai, "Ashe dukiya cuta ce, ashe dukiya masifa ce, ashe dukiya bala'i ce, in har baka yi abin da ya dace da ita ba, ba ni ba kai." Ya juya ya fara tafiya, ya fara kwala mai kira, "Baffa, me kake so na yi?" Bai juyo bai yi magana, ya ce, "Zumunci." Sannan sai kanin shi ya fara mai magana yana cewa, "Kana raye zuri'ata za ta lalace, kana raye ahalina ke wahala saboda rashi, ashe ban bar baya mai kyau ba." Ya fara magana da ƙarfi yana ja da baya yana cewa, "Ba ɗan uwa bane kai." Firgigit ya farka, duk ya haɗa zufa, ya fara faɗin inna lillahi. Yi yake yi har ya samu natsuwa. Ya juya gefen shi ya gajiya Falmata na ta baccinta. Ya sauka daga gadon ya je bayi ya ɗauro alwala ya fara nafila, yana roƙon Allah ya yafe mai laifin shi, rabon shi da ƙanin shi tun ranar bakwai rasuwan mahaifin shi. Tun Bassam Don na ɗan ƙarami, akalla yanzu shekaru 24. Haka ya dinga sallah bai daina ba har sai da ya ji an kira as-salatu. Ya tsaya ya tashi momi, ta tashi tana miƙa, ta ce, "Alhaji, an kira sallah ko?" Ya ce, "Eh." Ya tashi yana shirin wucewa masallaci, ya ce mata, "Hajiya, in kin yi sallah ki haɗa min kaya kamar kala biyar, ke ma ki haɗa naki, sannan da yara sun tashi ki ce musu su shirya, zuwa ƙarfe 10 za mu yi tafiya." Ta zaro ido ta ce, "Alhaji, ina za mu daga dawowanka jiya? Ko huta baka yi ba?" Ya juya ya ce mata, "Sokoto, ina so na ga ɗan uwana, na ga halin da yake ciki." Kasa magana momi ta yi dan maganan ya bata mamaki, dan tun shekarun baya take mai naci akan su je, amma ya ce ba inda za shi. Yau kuma gashi da bakin shi ya ce za a je. Momi na idar da sallah ta fara haɗa kaya, a ranta tana mai farin ciki, Allah ya karɓi addu'arta, yau mijinta ya tuna da asalinsa. Bayan ta gama haɗa kayan ta fito ta je ɗakin yan biyu ta tashe su ta ce, "Na san ko sallah ba ku yi ba kuke ta bacci, to ku tashi ku yi sallah, ku haɗa kaya kamar set biyar, an jima za mu yi tafiya." Suka haɗa baki suka ce, "Momi, ina za mu je?" Sai ta ce, "Sakkwato, garin mahaifinku." Suka tashi da sauri suna murna. Momi tana sakkowa daga step ta hango Don zai shiga ɗakin shi, ya da daga masallaci. Ta tsayar da shi, ta faɗa mai cewa ya shirya kayansa za su yi tafiya. Ya ce, "Zuwa ina, mom?" Ta ce, "Sakkwato, garin mahaifinka." Aiko ya zaro ido a firgice ce, "Sakkwato?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Momi, ba za ni ba." Ta ce, "Me yasa?" Ya ce, "Ni da Sakkwato har abada." Ta ce, "Wannan saƙon ba nawa bane, ka bari daɗin ka ya dawo sai ka faɗa mai." Ya ce, "Dan Allah momi, ki rufa min asiri, ke kin san me ya faru, na kuma yi maka kaina alƙawarin ba zan ƙara zuwa ba." Ta ce, "Ba ruwana, na faɗa maka." Suna cikin haka sai ga daɗi ya shigo. Ya ce, "Me ke faruwa?" Ta ce, "Ɗanka ne ya ce ba zai yi tafiya ba." Daɗi ya ce, "Don me yasa ba za ka yi tafiyan nan da mu ba?" Ce, "Wallahi daɗi, ina da meeting a office ƙarfe 12 kuma dole sai na halatta, amma in na samu dama ko bayan kun tafi zan biyo." Daɗi ya ce, "Shikenan, Allah ya taimaka." Ya juya ya ce, "To ke je ki shirya saboda mu tafi da wuri."
Sun gama saka kaya a mota duk sun fito. Momi ta kalli Daɗi ta ce, "Yau sai farin ciki kake yi." Ya ce, "Ba dole ba, yau zan ga ɗan uwana. Ai dama kai ka daina zumunci da shi saboda wani ƙaramin dalilin ka." Ya ce, "To yau dai na daina fushi da shi, ko da ba zai yadda ya biyo ni ba zan haƙura, zan dinga zuwa na gan shi." Suka shiga mota suka hau hanya, yan biyu na ta murna. Tafiyan awa 8 ce ta kawo su Sokoto. Yana ta kallon garin, ya canza mai sosai. Sannan a hankali har ya iso ƙauyen su, ƙauyen Anka. Ya ga an samu sauye-sauye sosai. A haka har suka zo ƙofar gidan da ba zai manta da shi ba, sai dai ya samu canji kaɗan. Suna sauka Malam Haruna ya zo wucewa, ya ga kamar Malam Mamman, banda ya san ya rasu da ya ce shi ne, sai dai wannan ya fi shi haske da girma. Alhaji Hafiz na juyawa ya gan shi, ya matso kusa da shi ya ce, "Kamar Malam Haruna in ban manta ba." Malam Haruna ya ɗago a firgice ya ce, "Hafizu, dama kana raye?" Ya ce, "Eh Malam Haruna." Ya ce, "Amma dai baka ma Mamman halarci ba, har ya rasu baka zo ba sai yanzu." Ya ɗago a firgice ya ce, "Ka ce me? Mamman ya rasu?" Ya ce, "Eh, Allah ya karɓi abinsa." Idan Alhaji Hafiz ya kawo ruwa ya ce, "Allah bai yi za mu gana ba." Ya ɗago ya kalle shi ya ce mai, "To ina matan shi da 'ya'yan shi?" Malam Haruna ya nuna mai gida da hannun shi ya ce, "Suna ciki." A sanyaye ya ɗago ya dawo gurin su Momi, wa'inda su ma duk sun ji abin da ya faru. Ya ce musu, "Kuma shiga ciki." Sallama su Momi suka yi. Umma da ke bakin murhu tana abinci ta amsa, suka shigo ta bisu da kallo dan ganin su 'yan gayu bata san su ba. Tana kallon 'yan biyu sai ta ga suna kama da Basma. Ta ce, "Ku shigo." Ta shimfiɗa masu tabarma, sannan ta ce, "Ban gane ku ba." Momi ta ce, "Tare muke da mai gidana, yana waje, shine ya ce mu nema masa iso." Umma ta tashi gabanta sai ƙara faɗuwa yake, ta ce, "Ki ce ya shigo, ai ba komai, bari na sa mai tabarma." Momi ta ce, "Hassana, je ku taho tare." Ta fita sai gasu sun shigo. Suna shigowa Umma ta miƙe tsaye ta dafa ƙirji ta ce, "Hafizu, kai ne?" Ya ce, "Ni ne Aisha." Yana ƙarasa shigowa hawaye ta je na zubowa daga idanta don ta tuna da mijinta. Ta juya a hankali ta je randa ta ɗibo musu ruwa. Momi ta kalle ta, ta ga ta bata tausayi sosai. Jibi gidan da suke ciki. Ta ce, "Ki daina kuka, ki yi haƙuri." Daɗi daga gefe ya ce, "Aisha, ba ni ruwa na yi alwala." Ta ɗauko buta ta kawo mai yayi alwala ya tafi masallaci. Su ma duk suka yi alwala suka rama azahar da ake bin su, sannan suka yi la'asar kan su fito. Umma har ta kwashe tuwo ta zuba ta ajiye musu. Shi ko Alhaji bayan an gama sallah duk sun fito daga masallaci ya tsaya ya gaisa da wa'inda ya sani, wasu duk sun rasu, suna ta mamakin ganin shi. Ya ɗan yi musu isani ya dawo gida. Ya shiga ya ga su Momi na ta cin tuwo, shi ma ya zauna. Umma ta kawo mai nashi, har ya fara ci sai kuma ya ɗago ya ce ma Umma, "Wai ina yaran nawa ne? Tunda na zo ban ga ko ɗaya ba." Bai rufe baki ba, na shigo a guje har na kusa bi ta kan shi, na bige tuwon shi na wuce sai hanyar bayi. Ina zuwa na shige na turo ƙofa, duk suka bi ni da kallo. Umma ta ce, "Lafiya?" Sai ta ga yara sun shigo, ɗaya jiki duk manja, ɗayar kuma da roba a hannu. Ta ce, "A'a, su Shatu, lafiya? Me ya faru?" Tana kuka ta ce, "Basma ce ta zubar mana da alale, dan ta ce wai mu tsaya mu tsan mata yaji da mai mun ki, shine na ce mamanmu ta hana ni, shine ta kwara ma Rashida mai ta zubar da alalan." Umma ta yi salati ta ce, "Ni dai na shiga uku, mama na kila wata ran sai kin sa an kore ni a garin nan." Ta tashi ta shiga bayi ta fito da ni, ta ɗauki ice wanda ta kashe wuta yanzu za ta bige ni. Aiko na fasa ihu na ƙwace, na yi kan wanda na gani a gefe na riƙe shi. Umma ta dawo, Umma ta tawo da nufin ta ƙwace ni, na ki, na shige cikin babban rigar shi na ci kwikwiye shi. Ya juyo ya ce ma Umma, "Dan Allah ki ƙyale ta. Hafizu, ka bari na ma yarinyar nan duka, ɗazu ta gama jefa matar makotan nan, ya shigo ya gama zage ni tas, shine ta fita dan kar na mata faɗa, kuma yanzu ta dawo min da wannan." Su Momi da ke tsaye gefe ta sa baki ta ce, "Ki ƙyale ta, yarinya ce. Ke alalan naki na nawa ne?" Shatu ta ce, "Na Murtala 4 ne." Momi ta kasa ganewa. Alhaji Hafiz ya ce mata na naira 80 ne. Ta shiro 200 ta ba su, ta ce, "Gashi, sauran sai ku sai omo a wanke mu waccan kayanta." Sun juya za su tafi, niko da ke cikin riga har yanzu ban fito ba na leko na ce, "Wallahi zan zo ku bani canji na, in ba haka ba wallahi na ma yarinya dukan kuɗi na." Suka yi tafiyansu ba su juyo ba. Alhaji Hafiz ya kalle ni, ya fito da ni daga cikin rigan shi, ya kura min ido ya ce, "Allahu akbar, wannan da gani jinin mammanci." Ni sai a lokacin ma na bi shi da kallo, da shi da sauran su Hassana da Usaina ni suke kallo. Alhaji Hafiz ya ce, "Me sunanki?" Na ɗago na ce mai, "Sunana Hajara, amma ana ce min Basma saboda sunan maman babana aka sa min, shi yasa ake ce min Basma." Ya ce, "Lallai babban suna." Na ce, "La Umma, kin ga wannan mutumin yana kama da wannan mutumin wanda." Umma ta galla mata harara saboda har yanzu bata daina jin haushin abin da ta yi ba. Sai na yi shiru. Umma ta kalli Alhaji Hafiz ta ce, "Gwanda da Allah ya kawo ka, dama kai ne mahaifinta. Wallahi na gaji da fitinar yarinyar nan, Allah ba za ta ƙara kaiwa wata ɗaya a gidan nan ba, aure za a mata." Hassana da Usaina suka fashe da dariya suka ce, "Wannan yarinyar za a yi ma aure?" Umma ta ce, "Sa'o'inta ma wasu sun haihu." Daɗi yayi murmushi ya ce, "Ni dai a ƙyale min yata." Ni ko ina ta kallon shi saboda ya min kama da wanda na matsa magarin tuwo, sai dai shi wannan babba ne. Da sakakkiyar fuska Momi ta janyo ni jikinta tana dariya Ta ce, "To kina da saurayi ne?" Da sauri na ce mata eh, kuma ya ce idan muka yi aure zai kai ni birni. Suka kwashe da dariya gaba ɗayansu. Momi ta ce, "Lallai 'yata za ta je birni." Ita ko Umma sai murmushi take yi tana kallon su. Washin menene ya raba Alhaji Hafiz da Malam Muhammad Mamman? Mahaifinsu sunan shi Malam Suleiman, ana kiran shi da Malam Sule. Suna zaune a ƙauyen Anka. Fulanin yawo ne su asali, amma tun da suka yada zango a Sokoto ba su ƙara tashi ba. Sunan mahaifiyarsa Hajara, wacce ake kira da Hajjo. Su bi iyayensu suka haifa. Alhaji Hafiz ne babba, bayan shekara 4 aka haifi Muhammad Mamman. Sun tashi cikin son juna. Mahaifinsu yana kiwon shanu yana saidawa. Akwai wani mutumin birni mai suna Alhaji Imrana, yana son yara sosai. Kullum in ya zo sai ya daɗe wurin su Hafiz da Muhammad, yana kawo musu abubuwan daɗi saboda shi bai taɓa haihuwa ba. A yau ma ya zo, suna zaune shi da Malam Sule, su kuma yara na gefe suna wasan su. A lokacin Alhaji Hafiz na da shekara 10, shi kuma Mamman na da shekara 6. Ya kalli Malam Sule ya ce, "Dan Allah ka bani ɗaya daga cikin yaran nan in riƙe ma, ina son su sosai." Malam Sule ya nisa a hankali ya ce, "Alhaji Imran, ka fi ƙarfin komai a gona. Na san za ka riƙe min shi da amana, amma ka san halin ɗan yau, kuma kila mai ɗakin ka ba za ta so ba ka ɗauko ɗan wani ka haɗa mata da nata." Alhaji Imran ya ɗago ya ce mai, "Ban taɓa haihuwa ba, shine dalilin da yasa na ce ka bani naka." Malam Sule ya tausaya mai ya ce, "Bari na yi magana da mahaifiyarsu." Sanda ya sanar da Hajjo bata yi wani musu ba, ta ce, "Allah ya sa haka ne mafi alkhairi." Ta ce, "Amma dai gaskiya sai dai a bashi wancan yara, ba Muhammad ba." Malam Sule ya yi murmushi ya fita ya faɗa mai yadda suka yi. Alhaji Imran ya dinga mai godiya. Wannan shine musabbabin barin Alhaji Hafiz gida. Alhaji Imran ya tafi da Hafiz birni, matar shi ta yi murna matuƙa. Alhaji Imran ya riƙe amana, ya saka shi a makaranta mai tsada, sannan kuma lokaci lokaci zuwa lokaci in sun samu hutu yana kawo shi ya ga iyayensa. A haka har suka girma. Malam Muhammad ya riga Hafiz aure, ya auri Aisha. Hafiz lokacin ya fara kasuwanci, yana dawowa daga auren Mamman ya yi tafiya ya je Sudan. A nan ya haɗu da Falmata har suka yi aure. Malam Mamman bai haihu ba har zuwa wannan lokacin ciwon ajali ya kama mahaifiyarsu, ta rasu bayan ƙaramar jinya da ta yi. Ta yi burin ta ga ɗan Mamman, amma har ta koma ga Allah, Allah bai bashi haihuwa ba. Hafiz ya zo ya roƙi babansu da ɗan uwan shi Mamman su yadda su bi shi Kaduna. Malam Sule ya ce a'a, su dai ya bar su anan kafin ya dawo daga ƙauye ya tarar da matar shi ta haihu. Ya sanar da Mamman cewa ya zo birni. Mamman ya ce Allah ya raya, shi ba zai zo birni ba. Abin ya ma Hafiz ciwo, amma ya haƙura. Bayan shekara 5 ciwo ya kama mahaifinsu cikin dare, kafin safe Allah ya masa cikawa. Allahu akbar. Hafiz ya taho da safe gurin jana'izar mahaifinsu saboda Falmata ta tafi ganin gida. Bayan sadakan bakwai ne Hafiz ya shawarci dan uwansa akan ya bi shi su tafi tunda shi kaɗai ya rage. Malamin man ya ce shi ba inda za shi. Maganar ta ɓata wa Alhaji Hafiz rai, ya ce shikenan ba zai ƙara waiwayen shi ba. Wannan shine musabbabin rabuwarsu. Umma ta buɗe ɗakin Malam Mamman ta fito da kayan ciki, muka shiga muka share aka gyara saboda Daɗi ya samu gurin zama. Su Momi da yan biyu suka kai kayan su ɗakin Umma. Dare yayi muna zaune a tsakar gida muna fira. Umma na ba Alhaji Hafiz labarin sanda babana ya rasu. Muka ji sallama, wai Ɗahira na kiran Basma. Na tashi da sauri kamar jira nake dama. Na ƙosa ya zo na faɗa mai mun yi baƙi daga birni, sannan kuma in faɗa mai cewa an ce ya turo mu yi aure. Ina zuwa na faɗa mai, ya ce to bari ya shiga su gaisa. Na shigo da gudu na faɗa Daɗi, ya ce to ya shigo. Su Hassana na ta min dariya. Na waigo na ce, "Wai dariyan me kuke min?" Suka ce, "Ba komai yar kanwan mu, mun shigo tare yana ta sunkuyar da kai." Ya duka a gefe ya gaida Daɗi. Daɗi ya amsa da fara'a shi ya ce, "Ya mutan gidan?" Ɗari ya ce suna lafiya. Daɗi ya ce, "Ka zo a daidai, in ka je gida ina so in ga mahaifinka." Ya ce to insha Allahu zan faɗa mai. Muka tashi muka fita. Bayan mun gama fira na dawo gida da su Hassana suka fara tsokana ta, wai wannan ɗan yaron zan aura, to ni da shi wa zai reni wani? Momi ta ce to ina ruwanku? Ta ce min ƙyale su kin ji. Na ce to Momi, kamar yadda na ji suna ce mata. Washe gari da daddare aka yi sallama da Daɗi ya fita, sai ya dawo ya ɗauki tabarma yana cewa Umma a kawo ruwa a kofi, maneman auren Basma ne. Ta ce to madalla. Bayan fitar shi bai daɗe ba sai gashi ya shigo ran shi a ɓace. Umma da Momi suka ce lafiya? Ya ce yau ni za a ci mutunci? Wai Malam Mansur da Mustapha, wai su ɗansu ba zai auri yarinyar da ba ta da tarbiyya, su ɗansu jininsu ba zai auri yar mace ba, wai in nemi wani in bashi tunda neman kai mu ma muke da ita, ɗansu ba neman kai suke da shi ba. Daɗi ya numfasa ya ce zan bashi mamaki, ku shirya gobe da safe za a ɗaura mata aure. Momi ta zaro ido ta ce Alhaji da wato za a ɗaura mata auren? Ya ce da ɗana Bassam. Momi ta dafa ƙirji ta ce Bassam fa ka ce? Ya ce eh, ko shi ma ban isa da shi bane. Momi ta ce ka isa. Ya ce in ban isa ba da ɗan wani ba, na isa da nawa. Umma kuwa da ta yi shiru ta kasa magana. To fa wata sabuwa kenan, za a ɗaura auren Basma da Bassam. Ku biyo ni shin jin wannan aure za a ɗaura shi kuma ya za ta kaya tsakanin Basma da Bassam.
Don kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.